To, a cikin zarge-zargen da aka dai a cikin wannan zargi, an ce ku wasu jigajigan ana zargin cewa kuna zagon ƙasa ga jam'iyyar, wanda idan ba ma ba ita uwar jam'iyya ta jiha ba taka birki ba, za ta iya wargaje a ƙaramar hukumar Rimi. To, me za ka ce kan wannan?
Wannan ga wanda ya sani ma sai ya dariya, saboda abin dariya ne. Kowa ya san jigajigan da ake cewa na ƙaramar hukumar Rimi jigajigai ne, kuma ba don raha ake ce musu jigajigai ba, don sun isa a ce musu jigajigai, saboda siyasa suke, ita suka koya, ita kuma suka iya. Kuma dukkan wannan abubuwan da suka taho suka taho, magana a ce ba za a taimaki jam'iyya ba ko ba a taimakon jam'iyya, ai an gani, ai an yi zaɓe 2019, an ga kuma rawar da jigajigan suka taka. Tunda ake zaɓe, jam'iyyar adawa ba ta taɓa samun ƙuri'un da jam'iyyar APC ba ta taɓa samun ƙuri'un da ta samu ba kamar lokacin da waɗannan jigajigan aka ga sun zo sun shigo cikin jam'iyyar, kuma kowa ya sani. Saboda haka ni ina ganin wanda ya yi wannan magana ko kuma waɗanda suka yi wannan magana, kamar yadda na ce, sanayya suke nema mutane su san su, su yi rubutu a ce wane ya yi wannan rubutu, wane ya yi wannan rubutu. Amma maganar jigajigai na ƙaramar hukumar Rimi, ai kowa ya san jigajigai ne, kuma ko gobe suna nan zaman jigajigansu, kuma duk abin da zai ciyar da jam'iyyar APC gaba shi suke yi.
To, duk a cikin zarge-zargen da ya girma maza waje, an yi zargin cewa a wannan zaɓe da ya wuce na ƙananan hukumomi kun yi antifati, wanda hatta ma wai ba a ma samu damar ma aka ce ma zaɓen ma wasu runhunan ma ba a kai akwatin da zaɓe ba.
To, ka san baka hana ɗan siyasa ya yi abin da ya ga dama. Shi yasa na ce akwai maganganu na kirki ga ɗan siyasa, akwai kuma maganganu na banza. Sai dai shi mai hankali wanda ya ji maganganun, to sai ya tace, sai ya ɗauki na kirkin, sai ya watsar da na sakarcin, saboda wannan magana ce ta sakarci. Kowa ya san rawar da muka taka ga wannan zaɓen. Misali, ni kaina, duk waɗanda aka tseda takara ward ɗin nan 10, kowace ward na ɗebo mutane waɗanda na san mutanen da zan ce su je su yi ne, su je su yi. In na ce kar su yi, ba za su yi ba. Sun zo mun zanna da su, kuma duk zaman nan da muke yi, ba mu zaman nan sai tare da ɗan takarar kansila ɗin na mazaɓai da kuma ɗan takarar chairman na local government da kuma wakilin jam'iyya. Haka muke zama gidan nan, kowace ward mutum 20 25. Haka na riƙa ɗaukowa, tsintowa ne waɗanda suke critical stakeholder, masu iya cin zaɓen na mazaɓai, waɗanda ni na sani, ba waɗanda ban sani ba. Abin da ya sa ce waɗanda ni na sani, waɗanda na dawo da su cikin jam'iyyar nan ta APC, saboda na dawo da mutum 8,300, kuma record ɗin nan yana nan da sunan kowa da mazaɓar kowa. Yanzu haka uwar jam'iyya tana da wannan kundin littafin. To, su na kira waɗanda ko sadda nake PDP, jam'iyyar da na bari, su nake alfahari da su, su ke ciwo mu zaɓe na waɗannan mazaɓin. Kuma ban zan duk mazaɓa in na kira mazaɓan Makurɗa, in na kira ta, zan zanna da ita da kansilanta wanda ke takara da kuma chairman wanda ke takara na kujerar ƙaramar hukuma, sannan kuma da wakilin jam'iyya, kuma in yi bayani in ce duk yanda za a yi, yanda aka saba zaɓe, a je a yi, a kawo kansila ɗin nan, a kawo chairman. Haka na zanna da mazaɓar Tsagero tare da zaɓaɓɓen kansila na yanzu da kuma chairman na mulki na yanzu wanda Allah ya sa aka zaɓa. Duk zaman da nake yi tare da su nake zannawa, kuma duk bayanan da nake tare da su nake, kuma su tashi su yi jama'ar da na kirawo godiya. Chairman ya tashi ya godiya, kansila ya tashi ya godiya. Haka na zagaye waɗannan guda 10. Daga ciki ina jin kansila ɗaya ne ke bai samu zowa ba, amma duk da haka na zanna da mutanen shi kuma na yi musu bayanin a je a yi abin da ya kamata a yi. To, ni ina ganin me zan yi wanda ya yi wannan?
In akwai abin da zan yi wanda ya yi wannan, ina saurare, sai a gaya mani. A shirye nike in gyara in ana ganin abin da ne ban yi shi bisa daidai ba.
To, maza waje, a cikin zargin da an ce bayan wannan zaɓe na ƙananan hukumomi ka kira wani taro wanda ma ake zargin kawai wani taro ne da na bogi ka shirya a cikin wani ƙudurinka, wanda ake ganin ma cewa bayan ka warga jam'iyyar ma za ka iya komawa ko za ku iya komawa inda ku to kun zo siyasa ƙaramar hukumar Rimi. Nan me za ka ci?
Ga tunanin mun tare mashi wuri, shi wanda ya rubutun yake son ya kore mutum yanzu. Ai da sauran lokaci. Ina ganin kila mun tare mai wuri ko kuma kila muna hana shi ya kwasa irin yadda yake so. Ya haɗu da gogaggen 'yan siyasa, kuma as as ina ganin sai ƙaramar kaza take kora, ba dai babbar kaza ba. Saboda haka ina ganin ya koma ya sake shiri. Wannan taro da muka kira taro ne wanda zai inganta zamantakewa ƙaramar hukumar Rimi, taro ne wanda zai jaddada haɗin kai. Shi yasa muka ba forum ɗin suna Rimi Unity Democratic Forum. Kuma da muka tashi yanzu, misali yanzu in wargaza jam'iyya muke son mu yi, ko kuma ni da ne initiating taron tare da wasu a Abukur Ward, waɗanda muka ɗauko mutum uku uku muka ɗauko, don ba za mu kira kowa ba, waɗanda muka ga suna da ruwa da tsaki kuma za su iya yin abin da zai inganta jam'iyya, su muka kira. Yanzu in ka ɗauki Abukur, mun kirawo Abubakar Suleiman Korau, honorable, wanda shi ke house leader a majalisar dokoki ta jihar Katsina, yana cikin uku. Injiniya Siraja Yazid Abukur shi ne na biyu. Builder Ayuba Nafi'u, wanda ya yi takarar House of Representative, takarar da aka yi ta 2019, yana ciki. Su ne na ukun. To yanzu in ka waɗannan mutanen su uku an zanna ana ƙoƙarin haɗa kai, shine wargaza jam'iyya za su yi. Siraja Yazid baya nan, to be fair to him, ya aiko apology, zai tahiya ko umara ko ina, kuma ya turo wakili, wanda akwai wani Umaru na Gwanda ake ce mai, ga list ɗinmu wanda muke da shi na attendance, ga shi nan wurin, shi ne ya wakilce shi. Kuma da ya zo sai da ya aiko cewa ga wakilin shi nan, ga wanda zai wakilce ga wannan taro. Idan ka tafi Kaɗanɗani, Kaɗanɗani an ɗauko Salisu Shu'aibu, wanda shi ke education secretary na ƙaramar hukumar Rimi. An ɗauko Alhaji Siraja Basanya, an ɗauko Honorable Suleiman Kaɗanɗani. Idan ka taho Iyatawa, an ɗauko Nasiru Ala Iyatawa, an ɗauko Sama'ila Take Tsimi, an ɗauko Aminu Remawa Ɗan Riya. Idan ka taho nan Rimi, ni gani ni kaina, sai muka ɗauko Gambo Abdulkadir, sai muka ɗauko wannan mai gari, wanda mai garin nan shine tsohon shugaban jam'iyya ne na APC shekara 8, wanda kuma yanzu state exco ne, shi ke assistant treasurer na jam'iyya ta jihar Katsina baki ɗaya. Nan Rimi kenan. Idan ka taya Tsagero, mun ɗauko Abdullahi Turaji, mun ɗauko Honorable Ma'azu Lemamu Tsagero, mun ɗauko Malam Lawal Gambo. Idan ka taya Makurɗa, mun ɗauko Nafi'u Makurɗa, mun ɗauko Alhaji Masa'udu Musa Masa'udu, wanda Musa Masa'udu nan shi kan shi da shi ke sakatare na jam'iyyar PDP ta local government. Na taho APC na taho da shi, yana ciki. Sannan muka ɗauko Surveyor General Malam Yunusa. Su ne uku waɗanda ke Makurɗa. Idan ka taho Masaba Kurabau, mun ɗauko Nasiru Masaba, wanda a yanzu, ban ce ma gobe ba, bamu san abin da Allah zai yi ba, a yanzu shi ke shugaban jam'iyya na ƙaramar hukumar Rimi ta APC. Sannan kuma muka ɗauko Honorable Idris Kurabo, wanda kowa ya san shi, shi ke mataimakin chairman na elders na stakeholders forum na ƙaramar hukumar Rimi. Kuma lokacin da ina chairman na ƙaramar hukuma shi ya mataimaki. Sannan muka ɗauko Alhaji Hamisu Magama. In ka taho Fardami, Fardami mun ɗauko Alhaji Yakubu Bala, kowa ya san shi. Mun ɗauko Lawal Zubairu. Sannan muka ɗauko Malam Buhari Saminu, wanda shi ke zonal auditor a local government ministry. Yanzu waɗannan mutanen guda 30 su ne za a ce sun haɗu don su wargaza jam'iyyar APC? In ana tsoron Allah, in ana son ci gaban jam'iyya, To mu wannan abubuwan da suke sai suka da wannan rubutun da aka yi sai ya ƙara mana ƙwarin gwiwa, ya ƙara mana courage. Kuma yanzu ma aka fara. Abinda muka sa kanmu shine ya za a yi mu ciyar da ƙaramar hukumar Rimi gaba. In har wani zai je ya tunanin waɗannan mutanen ko kuma kiran wannan taro da aka yi don a wargaza jam'iyyar APC ce a ƙaramar hukumar Rimi, to ga yaman waɗanda APC take da su waɗanda suka yi waɗannan mutanen ƙaramar hukumar Rimi.